أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wayannan ranaku na maba'as. Yau dai muna 30, abin da muna 29 na wannan wata na Rajab a wannan shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan uku na wannan shekara ta 2021. Ba mu gushe ba wannan littafi na al'aqidat islamiyya ala dau'i madrasat ahlul bait na Ayatullahi al'uzma Allama Muhaqqiq Sheikh Jafar Subhani. Kamar yadda na ce muku, karatuttukan mu suna samun tsaraba a kowane lokaci. Yau ma ba zai rasa ɗan tsarabobi ba da ya kamata mu ɗan tattauna, da yake dai mun kusa ma hutun azumi. So haka dai za ku yi ta haƙuri saboda yanayin da darasin ya samu na tsaraba tsarabe-tsarabe kan wayannan wannan dambarwa da ake yi tsakanin 'yan maja. Na ji wani mutum ya ce wai Malam Aljabbar ne ya sa 'yan maja 'yan maja. Wato Hausawa suka ce idan mutum ya ƙi ko a cikin ruwa kai rawa, sai a ce kata da ne kata da kura. Mu ne kiraye a Kano mun san kalmar maja ta fara ne tun daga lokacin siyasa. Kuma kalma, idan Bahaushe ya ɗauki wata kalma tana da asali da Turanci sai ya amfani da ita a Hausa, to yana yin ta da Hausa ne. So Bahaushe ba bukatan sa yayi koyi da Bature. Baturen banza ne aka yi Bature, balantana malamin addini. Kuma idan Turanci da koyi da Turawa da takama da boko da sauransu, wannan da sai mu ce su Imamu Khomeini, su Mutahhari, duk wayannan manyan malaman da muke da su, su Shehu Usman Dan Bojo, duk da ba yan boko ba ne, ba su da tasiri. Ana maganan addini, magana addini bai da alaka da boko. Kalmar yar maja a Kano istilahi ne da ake amfani da shi na waɗanda suka yi haɗaka mabambanta, kuma ya samo asali ne daga 'yan siyasa na APC da suka haɗu da sauran. Sai zamana su kansu waɗannan mutanen da suka haɗu, waɗanda ba sa ga maciji, suka haɗa tafiya, alhali sun san ta ciki na ciki, ba sa bin juna sallah, ba sa cin yankan juna. Sai dai yanzu ma da aka abin ya zama kaman wasa, yanzu ya zama kaman saboda siyasa ne kawai. Irin wa'annan haɗakan su da kansu ba sa jin aibi ne a ce musu 'yan maja. Sun haɗu akan yaƙan wani bawan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga haskensa. Kuma al'amari kowa da irin nashi tunanin. A zamanin nan ba wani wanda ya isa ya tilasta wani wata tafiya, kowane ne shi. Kuma ba wani wanda ya isa ya nuna saboda tsaurin ido ya tsammanin zai iya tilasta wani bin ra'ayinsa. Yanda kowane mutum yake da haƙƙin ya faɗi ra'ayinsa, to ya saba wa duk wanda ya dama ya saba wa, to kuma dole ya karɓi a saba mishi, kowane ne. So insha Allah za ku ji abubuwa daban-daban da musalsali da maganganun da wasu suka yi, amma kafin nan mu dan taɓa karatu kaɗan. Ba mu gushe ba, muna nan dai akan imama, a inda muka zo kan maganar Imamu Sani Ashar ko a darasin da ya gabata. Muna shafi na 153 na wannan littafi mai albarka. Za mu fara ne a asali na 95 ko zuhuru muslihin alami fi akhir zaman. Dama nan za mu tashi. Inna zuhura rajulin min ahli baiti risala liiqamati hukumati llahi al'adila al'alamiyya fi mustaqbal al-hayat al-bashariyya ba'da an Ba'da an tumla al-ardu zulman wa jawra min musallamat al-aqaid al-islamiyya التي اتفق عليها جمهور المسلمين ونقلوا في هذا المجال أحاديث بلغت حد التواتر. Yake cewa inna zuhurar rajulin, bayyanar wani gwarzo, wani sadauki, min ali baitin risala, daga iyalan annabi, gidan manzanci, ya bayyana li iqamati hukumatillahi al-adil al-alamiyya, dan tsayar da hukumar Allah subhanahu wataala wacce ke adalci a duniya gaba ɗaya, fi mustaqbal hayat al-bashariya, a ƙarshen rayuwa, a nan gaba a rayuwar ɗan adam. Wato duniya ba za ta ƙare ba sai wani gwarzo daga cikin gwaraza Allah ya tashe shi a cikin gidan annabci ya tsayar da wannan hukuman a nan gaba. Ya ce ba da an tumla'ul ardu zulman wa jawra, bayan an cika bayan ƙasa da zalunci da danniya, minan musallamat al-aqaid al-islamiyya. Ya ce samun wannan yana daga musallamai na aƙidun musulunci. In ba manta ba, darasi biyu da suka gabata ne mun kawo littafin shi Usman Dan Fodiyo ko Nasihata Ahli Zaman, mun ga abubuwan da ya magana a kai da imani. Shi yana cikin wanda suka yi imani da haihuwar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Yace yana daga abubuwan da aka sallama, musallamatul aqaid al-islamiyya, wanda wato babu saɓani a cikin musulmi, allati ittafaqa alaiha jamhurul muslimin, wanda gaba ɗayan musulmi jamhurin su sun yi imani akan wannan cewa zai faru. Inda ake saɓani, dan akwai lokacin da ma na gani da dama sama da shekara kusan 30 da suka wuce a tudun wadan Kaduna, na ga an karanta a masallacin Sheikh Abubakar Tureta takardar da aka aika wa da Bin Baz tambayoyi akan dawon Annabi Isa, a lokacin da Malam Sunusi Gumbi ya tayar da hassasiya kan wannan magana ɗin, cewa shin Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, aka dinga iskali, zai dawo a matsayin annabi ne da to da kuma mahadi. To akwai tambayoyi da ansoshinsu. Bin Baz a lokacin kafirta wanda ya inkarin bayyanan mahadi yayi da maganan dawon Annabi Isa, ya yi fatawa kamar yadda suka saba cewa saboda hukunci ne mutawatiri na sunnan da ya tabbatar da wannan ɗin, a samu musulmi ya inkari. So hatta wahabiyawa duka ijma'i ne tsakanin musulmi sunnatan wa shi'a, kuma a sunna din mabambantan ra'ayi duka cewa ƙarshen zamani dai za a samu wani. A inda ake da saɓani, shin an haife shi ko ba a haife shi ba, kuma ɗan waye? Kuma dukansu sun yi ijma'i ɗan Fatima ta Zahra ne, sai dai ɗan Fatima daga Imam Hassan ko daga Imam Hussein. Wahabiyawa yawancin suka tafi akan cewa ɗan Imam Hassan ne, saboda su kauce wa imamanci, silsila tasalsuli na imamancin imaman Ahlul Bait. Amma dai duk sun yadda ɗan Fatima shine zai shugabanci duniya a ƙarshen zamani. Yake cewa wa naqalu fi hadha al-majal ahadisa, sun kuma malaman da musulmi sun naƙalto fi hadha al-majal, a wannan fagen, ahadisa balagat hadda tawatur, hadisan da suna da yawa ta yadda sun kai haddin tawaturi. Fa hunaka tibqa ba'd ihsa'at ahli at-tahqiq min al-ulama, ya ce kai akwai tibqa, in an bi diddigin ba'd ihsa'at, diddigi daidai da tantancewa shine ihsa'i, wato wani ƙididdiga da ba'du ihsa'at ahli tahqiq, wasu ma'abota tahqiqi min al-ulama waɗanda suka yi. To in an bi wannan ƙididdigewan an samu hawali hadisai 657 haula hadhihi mas'ala. Yace wasu malamai sun bi diddigin hadisan a duk littattafan musulmi suka samu hadisai 657 waɗanda ke magana akan mas'alar Imamul Hujja. Haula hadhihi mas'ala nazkuru minha hadisan wahidan. Yace amma tare da haka hadisi ɗaya kawai za mu kawo akan nan, wanda Ahmad rawahu Ahmad bin Hanbal fi musnadihi, wanda Ahmad ya fitar a musnadinsa. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah yana cewa law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahidun la tawwala Allah dhalika al-yawma Hatta yakhruja rajulun min wuldi fayamla'uha adlan wa qista kama muli'at zulman wa jawra. Yace duniyar nan Allah ya riga ya yi alkawarin sai dan manzon Allah ya shugabance ta, kuma sai ya kafa adalci ya mamaye ta. Yace kai, saboda tabbatar abin, law lam yabqa min ad-dunya, da ba abin da ya saura daga duniya, illa yawmun wahid, wato duniya ta zo ƙarshe, rana ɗaya kaɗai ya rage ta ƙare. Ya ce to la tawwala Allahu zalika al-yawma, to da Allah ya tsawaita wannan rana, an mai da ita tamkar da dubu kenan. Hatta ya khruja rajulun min wuldi, har sai wani gwarzo daga ƴaƴana ya fito, yamla'uha adlan wa qista, ya cika ta da adalci da raba daidai, kama muli'at zulman wa jawra, kamar yadda aka cika ta da zalunci da danniya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ala hadha al-asas, to akan wannan asasin, yakunu qiyamu rajulin min ahli al-bayt an-nabawi wa zuhuruhu fi akhir zaman, ya zama na tsayuwan wani daga cikin iyalan annabi wanda zai bayyana a ƙarshen zamani, mawdi'a ittifaqin bainal muslimina shi'atan wa sunna, wani abu ne da aka yi ittifaki tsakanin musulmi, shi'arsu da sunnansu. Ya ce wannan abu ne wanda yake babu saɓani a kai. Kamar yadda na ce muku, darasin namu a hankali a hankali yana ɗan zuwa da tsarabobi, kuma ya cancanci haka nan ɗin. Wannan ɗin ba wani abu ba ne mai wahala. Za mu iya kawo misali a wannan asalin da ya kawo shi, shine al-muslih al-alami huwa al-imam al-mahdi ajalallahu farajahu sharif. Shi wannan muslihin na duniya shine imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Yace laqad ja'at khususiyatu hadha al-muslih al-alami, ya zo bayanin khususiyya na wannan mai gyaran na duniya fi riwayat al-islamiyya naqalaha al-fariqan wa hiya ala nahwi tali. A ruwayoyin musulunci wanda bangarori musulmi sun kawo su daban-daban, shine yake jero su. Misali cewa shi imami annahu min ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ruwayoyin da suka yi magana cewa imamul hujja yana daga iyalan annabi ne, an samu ruwaya 389. Na biyu, annahu min auladi Imam Ali alaihi salam, cewa yana daga ƴaƴan Imam Ali, akwai ruwaya 214. Na uku, annahu min auladi Fatima Zahra alaihi salam, cewa ƴaƴan Imam Ali suna da yawa, to amma dan Fatima Zahra ne, to akwai ruwaya 192 akan wannan. Na huɗu, annahu tasi'u wuldil Husayn alaihi salam, cewa shine na tara daga cikin jerin ƴaƴayen Imam Husaini, wato zira Imam Husaini, imamai daga ƴaƴan Imam Husaini, akwai ruwaya 148. Na biyar, annahu min auladil Imam Ali bin Husain alayhi salam, cewa yana daga ƴaƴayen Imam Ali ɗan Imam Husain alayhi salam, shi kuma a nan gurin akwai ruwaya 185. Na shida, annahu ibnul Imam al-Hasan al-Askari, wanda mun kawo nan Shehu Usman Dan Fodio ya hakaito a cikin Futuhatul Makkiya na Ibn al-Arabi, kuma ya tabbatar, ya ce Tabari sun abin nan, Qurtubi sun tabbatar shi yana cikin waɗanda suka yi imani da cewa ɗan Imam Hassan al-Askari ne. Ya ce to cewa shi yana daga cikin 'ya'yan Imam Hassan al-Askari, akwai ruwaya 146. Annahu thani ashar min a'immat ahlul bait, cewa kuma shi ne na 12 daga imaman ahlul baiti, akwai ruwaya 136. Na takwas, a ruwayat lati ta tahaddasu an wiladati, ruwayar da ke magana akan haihuwarsa, akwai ruwaya 215 bai 14. Na tara, a ruwayat lati taqulu innahu yu'ammar tawilan, ruwayar da ke nuna cewa zai tsawon rai, akwai ruwaya 318. Na goma, a ruwayat lati taqulu inna ghaibatahu satakunu tawila, cewa gaibarsa za ta yi tsawo sosai, akwai ruwaya 91. Na 11, a ruwayatun lati taqulu innal islama sayasiru alamiyan, Inda zuhurihi, cewa musulunci zai gama duniya a lokacin da zai bayyana. Wannan akwai ruwaya 27. Na 12, a ruwayat allati taqulu innal arda satumla'u adlan wa qista inda zuhuri, cewa ƙasa za a cika ta da adalci da abin nan raba daidai a lokacin bayyanarsa, akwai ruwaya 132. Wa ala hadha al-asas, kenan akan wannan asasin, fa inna wujuda misl hadha al-muslih al-alami, samun irin wannan mai gyaran na duniya gaba ɗaya, fi mustaqbal al-bashariyya, a cikin rayuwar ɗan adam a gaba, amrun maqtu'un bi, wato wani al'amari ne da ake yanke, wa musallamun min haisu ruwayat wal ahadith al islamiyya, kuma an sallama shi ta ɓangaren ruwayoyi da hadisan musulunci, bi haisu, ta yanda la yumkin shakku aw tashkiku fihi, ba zai yiwu ai shakka ko a samar da shakka a cikin lamarin hujja ba. Wa amma ma waqa al khilafu fihi, ya ce to amma abin da aka samu saɓani, babu shakka akwai wani abin da aka samu saɓani akan hujja, ya ce abin da aka samu saɓani fa huwa wiladatuhu, shin an haife shi ko nan gaba za a haife shi? Wa annahu hal wulida hadha ar-rajul min ummihi, shin an haifi wannan gwarzon daga mahaifiyarsa? Wala yazalu munzu wiladati hayyan, kuma bai gushe ba tun da aka haife shi har yanzu yana da rai. Am annahu sayuladu fil mustaqbal, ko kuwa za a haife shi nan gaba ne? To nan ne ake da saɓani. Duk Shi'a sun tafi akan an haife shi, shine ma imamun su kuma yana nan. A Sunni ne aka kasu kashi biyu: muhakkakai, musamman cikin ƙorafa sufaye, sun tafi akan an haife shi. Wasu musamman cikin salafiya, musamman Wahabiyawa da sauransu, su ba su yadda an haife shi ba, sai nan gaba za a haife shi. Shine ya zabu shi'atu wa fariqun min ahli tahqiq min ahli sunna, yan Shi'a sun tafi da wasu kaso daga muhaqqiqai daga ahli sunna ila ar-ra'y al-awwal, sun tafi akan an haife shi, ra'ayi na farko. Fa ya'taqiduna bi anna al-imam al-mahdi wulida min ummihi Narjis, sun yi imani da cewa Imam al-Mahdi an haife shi daga mahaifiyarsa Narji a shekara ta 255. Shi ma kawo a babi na 7 na Nasihata Ahli Zaman, abin da Sheikh Usman Dan Fodi ya tabbatar kenan. Wa huwa la yazalu hayyan ila hadha al-yawm, kuma bai gushe ba, yana nan da rai har yanzu. Wa dhahaba fariqun min ahli sunnah ila annahu sayulad fi ma ba'd, wasu kuma jama'a suka tafi akan cewa za a haife shi dai daga baya. Wa haisu innana nahnu shi'a na'taqidu, sai dai da yake mu yan Shi'a mun yi imani bi anna al-imam al-mahdi alayhi salam wulida, cewa Imam al-Mahdi an haife shi tun shekara ta 255 hijiriya, wa huwa la yazalu ala qaid al-hayat ila hadhihi as-sa'a, kuma bai gushe ba, yana da rai har zuwa wannan lokacin. Lihaza, to dan haka ne, labudda min an nuzakkira bi nuqatin hawla ghaibatihi, to dole ne mu bayani, mu fito da wasu nuqtoti akan gaibarsa, wa tuli umrihi, da tsawon shekarun da yayi, fi hadhihi ar-risala, a cikin wannan risala din, fi hududi ma yasa'uhu hadha at-talkhis, hadha al-mukhtasar, gwargwadon abin da wannan muktasari zai isa, wanda wannan ne insha Allah za mu yi a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amma dangane da abun da yake ta faruwa jama'a, na alhamdulillahi muna samun goyon baya daga waɗanda addinin su ya dame su a ƙasar nan daban-daban, kuma ɗabi'atan za a samu wujahatin nazar. Abin da nake son in yi nasiha ga da yawa daga cikin mutane, musamman waɗanda muke da saɓani da su akan wannan lamari ɗin, yadda mutum yake da haƙƙi kan cewa zai iya saɓa wa kowa, to ya kamata ya zama yana da sai a ci sadar cewa lalle za a iya saba mishi. Babu wani wanda ya mallaki gaskiya mutlaka sai ma'asumai. Mu a makarantar Ahlul Baiti ma'asumai 14 ne, su kaɗai ke da wannan gaskiyar mutlaka. Duk mutumin da yake da jur'an da yake jin zai iya saba wa mutane, to kuma dole ya karɓi saɓani, shi ma a saba wa, musamman a wannan kadiya din. Misali, zaka samu cewa akwai wasu Da su a aƙidarsu suna jin cewa ka fito ka tallata aƙidarka, ka yaɗa ta, ka baza ta, ka ga ta bunƙasa ma kamar kuskure ne. Ya kamata ne a ɓoye ta, a dinga yin ta a ɓoye a aji. Kamar mas'ala wacce take da mahimmanci tun farkon lokacin imamai har yanzu, ita ce ta haifar da haddil fasil tsakanin Shi'a da Sunna, shine mas'alatul imama, wanda ijma'i ne wannan mas'ala din. Babu ranar da yan Shi'a suka yi compromise kan cewa Imam Ali shine imamin su na farko. Kuma wa'annan ba sunan duk da muke yi, Ayatollah al-Uzma Sheikh Jafar Subhani da rubuce-rubucen duka malamai, Imamu Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya, a wasiyar shi ilahiyya da yi lokacin da zai bari, zaka samu cewa a ciki ne da abin da ya rufe wasiyar shi da shi akwai maganar hadisin sakalain da magana akan imaman Ahlul Bait. Saboda wannan shine ya bar su a Shi'a. Inda ba don haka wada sai su dawo su zama sunni. Sun yarda da cewa abin da suka yi iman da shi gaske ne, kuma da ba dan an samu wasu sun tallata wannan aƙida ba, da mu yau ba mu zama ba. Maganar za ka shiga aljanna ko ba za a shiga ba, yadda da kowa zai iya shiga aljanna da sauransu, wannan abu ne kuma daban. A kasantuwan dan za a shiga aljanna shikenan wata gaskiya sai a ɓoye ta. Mu mai imani da cewa Imamul Mahdi yanzu da muke basi a kansa shine shugaban duniya nan gaba, kuma yana buƙatan ɗaya daga cikin ayyukan 'yan Shi'a a yanzu sama mishi waɗanda suka yi imani da imamancinsa. To kuma za su zama sun yi imani da imamancinsa ne in sun yi imani da tun tushensu, ba su tsinci abin. Shi yasa ma za ka samu waɗanda ba su yi imani da imamancinsu ba, ga irin ittijahinsu, ga irin fahimtarsu na addini, kuma wannan ɗaya na haifar da matsaloli. Abin da muka yi imani da shi shine da gaske ne, kamar yadda na faɗa ranar da muke ran Talata a bahasin da na yi na shahadar Imam Kazim, na kawo kiran da na yau gwamnati da masu madafun iko. Na yi magana cewa Malam Abdul Jabbar wani bawan Allah ne da yake da tahawulat a fikiransa, kuma wannan shine ɗabi'an bahasi. Sai Kamal Haidari a cikin abubuwan da yake faɗa ya ce ba mamaki yanzu in tabannin ra'ayi bayan sati ɗaya in canza. Ya ce kuma wannan ba tawaya ba ce, akali ne na bashari. In ka ga mutum ya zama jamidi a guri ɗaya, to wallahi baya bunƙasa, baya tarakki ilmiyan. Tun da dai kai ba ma'asumi ba ne, to baka mallaki kowace hakika a lokaci guda ba. Canzawan da kake yi gwargwadon bincike, kuma duk abin da ka isa zuwa gare shi, abin da ake buƙata hujja, qul hatu burhanakum, kuma akan hujja ne Allah zai tambaye ka. So ɗaya daga cikin ijabiyat na Malam Abdul Jabbar shine bincike da bahasi da neman inda gaskiya take ko mun ɗakinta, da jaruntaka. Don wasu mutanen za ka samu suna iya gano gaskiya, amma ba su da jaruntakar da za su bi gaskiya don sun gano. Ai gaskiyar da ya gane ta malamai da yawa kafin shi sun gane, amma ba su da jaruntakar su yi tabannin gaskiyar kuma su kira zuwa ga wannan gaskiya ɗin. So nawa nawa ga sunan yan Shi'a, za ga mutum ɗaya tal ba su taɓa kiran shi zuwa ga shi'anci ba. Za a yi wa Annabi rashin kunya, za a yi wa Imam Ali rashin kunya a kusa da su, za a yi wa Imam Hussein rashin kunya, amma ba su da jur'an da za su mai da martani wa wannan mai rashin kunya. Ba don goma saboda ba salafe ne shi, kada a ce musu suna faɗa da wa salafawa. Ba za ka taɓa ji ba. Nan Ahmad Gumi wani irin rashin kunya ne bai manzon Allah ba. Daga nan Kano aka samu malamai irin su Kasu ne suka yi mai raddi. Maimakon mu ji malamai wayanda suke kusa da shi sun kula ko su ma sun yi martani, sai suka tinkari waɗanda suka yi wa Ahmad Gumin raddi da su ga mai zafi, cewa su suna ganin su wasu mutane duk mai hankali ma bai zai kula wancan mutum ba. Idan haka tabannin fikiran mutum yake, dan me za ka kakaba wa ra'ayinka ka ce kowa sai ya bi? Ba zai yiwu ba. Wannan ra'ayinka ne, kuma kana da yanci duniya da lahira ka bar ra'ayinka, amma a daidai lokacin ka girmama ra'ayin wasu suma. Bai yiwuwa wani mu abin da muka gani a wajen Malam Jabbar muka kashe wajen difa'i a kansa, mun fahimci cewa ba a zama akan lokacin da za ka zama tare da azzalimi da mazlumi. Kadiyar Malam Jabbar da waɗanda suke tare da shi da abin da ake mishi, kadiya ce a fili cewa akwai azzalim, akwai mazlum.
Bahasi yake yi wanda bai saba wa tsarin dokokin Najeriya ba. Bahasi yake a makarantarsa, bai je makarantar wani yayi ba. A ka'ida a dokokin Najeriya ba a hana wani ya fito da kiransa ba. In kana da matsala da kiran, ba a tilasta maka ka saurare shi ba, sai ka ƙi. Yau in Kirista zai iya mayar da duk ɗan Najeriya musulmi ya zama Kirista, dokar Najeriya ta hana shi haka? Haka nan idan ɗan Najeriya musulmi yana da hanyoyin da zai mai da duk Kiristocin Najeriya musulmi, dokar Najeriya ta hana shi haka? Dan me Malam Abdul Jabbar za a ce a ƙayyade shi a ce baya da haƙƙin da zai kira? Yau ashe Kiristoci ba sa reference da littattafanmu don su ja mutane? Shin musulmi ne ba sa reference da littattafan Kirista don su jawo mutane daga Kiristoci? Yaushe za a canza tsarin Najeriya saboda kawai an sami wani malami bincikensa ya gano cewa a cikin addinin Musulunci an cutar da Annabi? Ya fara wannan binciken ne fa saboda kare ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. Duk muna da tarihin nan, tun da muka shigo ƙasar nan muke bibiyar debate ɗin shi da tattaunawan shi da wa'azozin shi da raddodin da yake wa 'yan izala. A ƙarshe sai gane cewa tushen izalan nan, tushen wahabiyancin nan daga fi'atul bagiya ne. Da can mun sha faɗa cewa Malam abin nan Sheikh Awal Tal'udi zai je ya yi wa'azi na shi'anci, a gayyato Malam Abdul Jabbar ya zama mai gudumar da zai rusa wa'azin. Ya zama gatarin shi a lokacin abin da ake cewa ke yadda har zuwa lokacin da binciken shi ya gano cewa ashe shi an cin nan da yake fada da shi akwai wani element na gaskiya da suke da shi. Ya shiga bibiya, ya shiga bibiya, sai ya gano Ahlul Bait, sai ya karɓi iyalan gidan Annabi, sai ya dasa su a aƙidar shi cewa shi imaman Ahlul Baiti ba imaman yan shi'a ba ne, nashi ne. Sai a samu su yan shi'a suna tsammanin wani cult ne, shi an ci wata cult ne, yana buƙatar sai an karɓi izinin ka ne za a zama shi, za a yi shi'a. Wasu su ba wa kansu wannan, ko marja'i bai da wannan, ko marja'i bai da wannan haƙƙin ya mayar da mutum cewa ba zai yi shi'anci ba sai da izininsa, babu. Shi'anci na kowa ne, shi'anci na Imamu Ali ne, na Ahlul Bait ne. Duk wanda ya karɓe su shi kenan shi da shi, baya buƙatar izinin wani a duniya. Kuma mu ma abin da ba za mu karɓa ba kenan, wannan ɗin ba za mu karɓe shi ba. Kuma duk lokacin da muka ji wannan, wallahi mu ma za mu faɗi haƙƙin mu, za mu ce wannan kuskure ne. Ba za mu yadda wasu su zama suna wani irin yanayi da za su datse wa Ahlul Baiti masoya ba. Ya zama na ba za mu taɓa jin muryarsu a wajen ƙalubalantar makiya Ahlul Baiti ba sai masoya Ahlul Baiti. Mu ma ba za mu shiru ba a nan gurin. Mu da muke wahala wajen ganin mun sadaukar da rayuwarmu don mu ɗaukaka abin da muka fahimta na saƙon Ahlul Baiti, ba zai yi a lokacin da muke ganin wasu suna hidima wa Ahlul Baiti wani mutum ya koma gefe yana ƙalubalantar su a daidai lokacin da ba za ka ji muryar shi a wajen fuskantar makiya Ahlul Baiti ba. Duk rashin koyan da za su yi wa Annabi, duk yadda za su zagi Ahlul Baiti, nan mutumin ne ya kace kace da Imam Ali, ya kace kace da Imam Husaini dan gidan Gumi. Ba mu ji murya irin waɗannan mutanen ba sai mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu don ba wa Ahlul Baiti kariya. Ba masu yi ba ne, kamar yadda kowa bai isa yi wa kanshi dawa isma ba. Amma lokacin da za mu ga mutum da rigar shi'anci yana tunkaran waɗanda ba su su shi'a ba ne, amma suna hidimta wa Ahlul Baiti ta yadda hatta makiya Ahlul Baiti waɗanda suke adawa da khattin Ahlul Baiti suka sa musu yellow fever. Kowa ya sani a nan Kano ake kiran Malam Abdul Jabbar cewa ya zama yellow fever, yana ta mai ba da hannu ana ta shiga shi'a. Kuma waɗanda suka zama shi'a ta albarkacin Malam Abdul Jabbar, wallahi ko ni ban sa su a shi'a ba. Na yi imani da adadin da suka zama shi'a suka fahimci Ahlul Baiti da gaskiya Ahlul Baiti ta albarkacin Malam Abdul Jabbar, wallahi ni ban sa su a shi'anci ba. Kuma shi ba ruwan shi, shi abin da yake da'awa gaskiya.
Kuma ba wani wanda ya isa ya tilasta mushi ya ce dole sai ya shiga wancan gidan ko wancan gidan. A tsarin dokar Najeriya, duk inda ka ga dama za ka shiga. Lokacin da 'yan Izala suka zo suka tunkari 'yan ɗariƙa, suka ci mutuncinsu, suka kafirta su, wane ne ya riga zama a Najeriya? In fact, gwamnatin da aka kafa ta musulunci a Najeriya, ɗan ɗariƙa ne kafa ta, Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma 'yan Izala suka samu ɗaurin gindi, suka tunkara su kafirta Shehu Usman Dan Fodiyo, su kafirta Sidi Abdulkadir, su kafirta Shehu Tijjani, su kafirta Shehu Ibrahim Inyass. Duk sun yi wannan, kuma an gani. Haka aka ƙyale su, suka dinga kiran kansu suna ƙarfi, suna ƙarfi, har yau suka kai marhalan da za su umarci gwamna a Kano ya rufe masallacin ɗan ɗariƙa, kuma a rufe a Kano. Suka yi wannan ƙarfin bisa zalunci. Duniya a yau duk ana bibiyan me yake faruwa. Gaskiya ta fito fili cewa waɗannan mutanen su ne ba su da gaskiya. Aka sa muƙabala, suka dinga gudu. Aka ba da lokaci, aka je. Allah bisa hikima yana son kowa ya ga komai a fili. To abin da ke nuna maka ma shi kan shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ran shi ya ɓaci akan rashin kirkin da limaman Kano waɗanda suka je suka yi mishi ƙarya, suka zagaye shi suka yi. Za ka iya ganin wannan in ka saurari lokacin da aka kawo allurar corona Kano. Zai iya kiransu a cikin sirri ya ce saboda ana son ku a matsayinku na limamai a fara yi muku kowa ya gani saboda mabiya su lura. Amma bari ku ga kalmar da ya amfani da ita jama'a. Mun gode Allah da ba ma cikin wayannan limaman da za a yi mana gorin cewa ana muna jin alert. Na tabbata haka limaman Ashabul Kahfi da limaman Mu'assasar Rasul Azam, mu ba mu ciki, ba ma ciki. Bari ku ji da Allah da kanku. Wannan ɗin yana da kyau saboda ta zama 'yar manuniya. Dama duk wanda ya ci ladan kuturu zai mai aski. Bari ku ji abin da yake faɗi.
Inda tuni allurar rigakafin coronavirus suka iso nan Kano, sai dai ga alama tuni har kallo ya koma sama bayan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya albashir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus.
Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba na'ibai, za a ba ladanai. Ko dan ba komai, kowane wata suna ganin alert. Tun da ku suna ganin alert kuma ba su ce mana sun daina ganin alert ba, to ba za mu manta da su ba.
Wannan dai ba shi da maraba da azancin nan na daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ga dukkan alamu da dama daga cikin limamai sun fara cewa ta yaya gwamna zai mana haka, a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph da ke a Fage a nan birnin Kano.
Tun maganan nan ta rigakafi, rigakafi magana ce ta a gujewa mutuwa ko dan a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullum tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake ɗaurewa talakawa kai. In mutuwa ake guje musu, me yasa hukuma ba za ta kuma da hankali akan sha'anin tsaro ba? Ba ina cewa ba a yi ba ne, amma dai wannan maganganun muna jin su a gari, kuma a matsayin mu na limamai almajirai mun san za mu ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale na tambaya.
Shin
Sallu Allah. Yan saboda Allah, shi wannan Lawan Abubakar ɗin kun gane shi, shine wanda ya ce in aka samu mutum yana zagin sahabbai, ka kama shi ku faɗa ku faɗa kwata, in ka kashe shi ka kashe banza. Su ne wayannan yan maja ɗin, shi yasa suka fara da shi, shine limamin trial. Irin wayannan ne su ne malaman fadar, suna jin alert a lokacin da talakawa suke cikin kunci a rayuwa. Ya za a irin wayannan su so Malam Jabbar? Gwamnati duk wani haƙƙi, mu 'yan Shi'a da mu 'yan Ashabul Kahfi, ba ruwan gwamnati da mu. Saboda ne in an ce 'yan burazu suna da matsala da Ba su yi imani da tsarin tafiyar da gwamnatoci ba da sauransu, sauran 'yan shi'a ma haka ne. Yawwa, saboda gwamnati ta riga ta ɗau. To sai muka gode wa Allah, ko muna magana da su malam ya ce mun gode Allah da Allah ta'ala ya sa ba ma cikin waɗanda muke jin alat.
Gaskiya.
Suna tsammanin a haka kawai gwamna ya faɗi wannan, ya tona su duk a cikin kafafen watsa labarai ne fa na jihar Kano. Kun ji mure da duniya tumbin giwa ko wace gidan rediyo ne yake wannan? Express ne ko me? Ko Express ko Rahama cikin su. To wannan din na nuna maka yar manuniya cewa akwai abubuwa da yawa masu daɗi waɗanda za mu ji su. Misali, bari ka ga wata magana mai kyau da Malam Jafar Mahmud Adam yake yi. Malam Jafar Mahmud Adam yana ƙoƙarin yada saƙonsa ne, amma a ciki akwai maganganu masu kyau da ya faɗi tijahinsa da me yasa su Ahlus Sunna yake jin suke da gaskiya, ya kawo hadisi da mabanin shi. Amma nasihar da ina son duk malamai mu saurare ta saboda tana da amfani. Bari ku ji abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam yake.
Duk da'awar da ba wannan ba, idan ka bi ta za ta take zuwa wani gida ko zuwa wata ƙungiya ta mutane. Idan ka bi ɗariƙa sai ta take zuwa ga wani shehi mai suna wani. Duk abin da zaka bi, duk da'awar da ba ta Qur'ani da hadisi ba, wallahi ba ta ƙara sa zuwa ga manzon Allah. A hanya take yankewa. Wani shi mai ɗariƙa ko Tijaniya ko Kadiriya ko wane ne ko shi a ce tana tikewa ne zuwa ga waɗansu mutane, amma ba manzon Allah ba. Ba da'awar da take tikewa zuwa ga manzon Allah kai tsaye sai da'awar sunna. Dan ita ce take da alfahari da alaikum bi sunnati. Ko ba haka ba? Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ita ce take tikewa zuwa ga taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan, kitaballahi wa sunnati. Shi yasa aka ce wai dan me aka cewa Ahlus sunna Ahlus sunna? Aka ce dan suna aiki da sunna, shi yasa aka ce musu Ahlus sunna, kuma dan ba su da wani suna sai Ahlus sunna. Ko akwai wani daban? Wa laqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an karyata manzanni tun kafin ka, fa sabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri kan karyata su da aka yi, wa uzu, sai aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har zuwa lokacin da nasarar mu ta zo. Wato wannan ke nuna cewa a gaskiya da'awa ta musulunci, in dai mutum zai tafi akan gaskiya, sai ya sha suka. Ba da'awa ce ta jin daɗi ba, sai ka sha wahala, sai ka sha suka, sai ka sha zargi. To amma kai ba zai dame ka ba. Duk lokacin da ake zargin ka, ka sakon nan ka da kyau ka ji abin da aka zarge ka ɗaya ne daga cikin biyu, ko ƙarya ko gaskiya. Idan abin da aka faɗa gaskiya ne, laifin ka ne, kasawar ka ce, shikenan. Dama kai ba masumi ba ne ba, kai ba annabi ba ne, dan adam ne. Yau kai tuntube, gobe ka miƙe. Sai ka yi ƙoƙari ka kidaya wancan cikin kurakuranka, sai ka yi ƙoƙarin ka gyara tsakaninka da mahaliccinka, ka yi istighfari cikin dare tsakaninka da Allah, ka nemi ya maka kuskuren ka ne, shikenan sai ka karɓa. Idan ko abin da aka faɗa kage aka yi ma, zargi aka yi maka, to wannan fa lambar girma ce aka makala ma a kafadar dama da ta hagu a haɗe, dobul lambar girma aka haɗa aka rasa wisam ne min al-ausima, lambar girma ce aka makala maka a kafadar ka. Kawai sai ka yi gaba, ka ƙyale kushen masu kushe, abin da za su iya kenan. Ina fata mun fahimta. Kuma yan har suka iya gididdigewa cewa kana da laifi kaza, kana da laifi kaza, ya kai cikin yatsu, ya kai yatsun hannu da na dama da na hagu gaba ɗaya. Ma'ana in har laifin ka ya zama 10 ne kaɗai cikin jama'a, ka ci nasara. Sauran da aka yi shiru a kansa ya zama mai daidai ke. To saboda haka mai da'awa duk abin da zai lura da shi, kada ya ce baya son suka, kada ya ce baya son a zage ka, kada ya ce baya son a yi masa habaici ko wani abu. Amma abin da kullum zai kalla, abincin da aka faɗa game da ni ƙarya ne ko gaskiya ne. Idan ƙarya aka faɗa maka, kar ka damu, matsayi zai kara maka. Idan gaskiya aka faɗa game da kai, sai kai ƙoƙarin ka gyara tsakaninka da mahaliccinka. Kuma kai ka san ba masumi ba ne ba kai, kuma su ma waɗanda suke saurare sai su baka hazari cewa to ai ba masumi ba ne ba, mu kidaya tsakanin laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza da kuma alkhairi kaza da alkhairi kaza, wanda ya fi yawa cikin alkhairinsa da sharrinsa. Dukkan mutumin da alkhairinsa ya rinjaye sharrinsa ya zama mutumin kirki.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yanzu wannan magana ce da ya kamata duk wani ɗalibin addini, balantana malamai, su amfana da ita. Mutum ya jinga jin cewa ya zama ma'asumi, shi ba isa a yi magana shi ba. Zai iya magana kowa fa, shi yana da haƙƙi, zai magana kowa ya kaca-kaca ya ce mai balun mobil. Mutum irin Malam Aljabbar yana harkokin shi, yana tafiyar shi, a ce mishi dan tasha, ai duk abun da aka ga dama a faɗa akan shi. Amma mutum shi a faɗa abubuwan da haka yake akan gaskiya, amma ya ji cewa shi ba isa a yi maganar shi ba. Duk mutumin da yake jin shi ya ba wa kansa wannan haƙƙin ne ya taɓa kowa, to ya gane cewa fa mutane su ma suna ganin shi, suna da abubuwan da suke karewa. Alaƙar mu da Malam Aljabbar alaƙa ce ta addini. Mu muna ganin duk wani wanda yake tunkara Malam Aljabar a irin nan, Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi shi'atan da sunna da suke cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama ya faɗa alheri ko ya ko ya shiru. In dai ba za ka taimaka wa gaskiyan wannan bawan Allah dai wannan lokacin bai kamata a ji muryarka ba. A samu ɗan shi'a irin su Abdulwahab suna kafa hujja da shi, ana yawo da ita a social media a ko'ina, ana ƙoƙarin a haɗa ƙarfi da 'yan shi'a a karya wanda yake taimakawa Ahlul da saƙon Ahlul. Kuma a ce wai mu ba za mu magana ba saboda muna tsoron ka kowa. A'a, yanda ka ba wa kanka haƙƙin kai magana akan mu ko kai magana akan kowa, mu ma muna da haƙƙin mai magana akan kowa, kuma za mu saurara duk lokacin da aka saki magana. Yanda in mun yi magana aka saurare ta, ta cancanci a yi mana martani, a yi mana. Mu ba ma'asumai ba ne. Wannan magana da Malam Ja'far ya faɗa gaskiya ne. Ka duba ɗayan abu biyu ne: ko dai abin da aka faɗa gaskiya ne a kanka, kuskuren ka ne ka gyara, ko kuma sharri ne, ta wannan ƙara ɗaukaka ne. An yi wa waɗanda suka yi ka sharri, kuma sharri bai taɓa rusa mutum ba. Amma mutum ya dinga jin cewa shi wata barazana za a iya hana mu mu faɗa, a kyala wani ɓangare ya dinga promoting ɗin Izala, promoting ɗin Wahabiyya. Muna kallon wani yana promoting ɗin tafiyar mu ta Ahlul Baiti, kuma a nemi a karya shi, a rusa shi, wai mu mun shiru. Wallahi ba wani wanda yake da wannan power da ya isa ya samu shiru. Babu shi, kowane ne, babu shi, bai isa ba wallahi. Ko tsoron wa? Tsoron sharri? Akwai wani da muka isa mu ji tsoron shi? Yanda mutum yake da baki, mu ma muna da baki. Yanda mutum yake da abun faɗa, mu ma muna da abun faɗa. Amma abin da ke da kyau shine duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Mu lokacin da muka ɗauki wannan matakin da muke ɗauka, don Allah muke ɗauka, ba don Malam Aujaba yana mana wani abu ba, ba don muna da wata fa'ida ta duniya tsakanin mu da shi ba. Amma fatan mu Allah ya ƙara ɗaukaka shi kan ɗaukakar da yake da ita. Saboda me? Saboda ya samu daman da ya ɗaukaka saƙon Ahlul. Kuma babban dalilin da ke nuna wannan bawan Allah dan Allah yake yi, da ya yi faɗa da tafiyar, ya gina mutanensa akan nanu abna'ud dalil namilu ma'a dalil haisu ma mala. Muna magana da wani dan uwa, dan ba wani ba ne ma, marafin malamai ne na samu naka, Malam Abu Awal Abdu, yake cewa da can akwai yan kadiriyar da suke ce musu kafirai, amma albarkacin sun zama yan Ashabul Kahfi, yanzu tare suke, suna tare da su, sun yarda da musuluncin su, munasabobin su su halarta. Yau irin wannan taimakon da wannan bawan Allah ya yi, dama cibiya Ashabul Kahfi ya ce cibiya ce ta ne ta haɗin kai. Har ɗan izala za ka ga suna zuwa wajen shi, har ɗan izala suna aika mai da sako. Baya da personal ƙiyayya da kowane group. Za ka ji maganganunsa wanda ya yi su tuntuni, inda ka san yanzu bawan Allah nan ne, inda ka san yanzu ne yi su. Wannan abu yana da ban mamaki in kana sauraron Malamin Jabba, za ka ji shi yana faɗi. Misali, wannan magana ya daɗe da yinta, yana cikin karatu.
Jama'a, waɗanne ne irin hadisan nan da muke faɗa da su, muke yaƙar su? Kuma yaƙan nan annabi ne ce ai na faɗi sharaɗin da ya yaƙi wannan hadisin ya inganta wani daga wani. Annabi bai ce mana in ya inganta wani da wani ba. Annabi.
Alaihi wasallam cewa in ya karbu a tunani, ya yi daidai da mutunci da hankali, zuciya ta nutsu da shi, to nawa ne. Dan ka ce mana wani da wani, wani ya wanke wani, wani ya wanke wani, banza ya wanke wofi. Dan haka hadisi shi annabi ba haka ya ce ba. Mun yadda ka je ka ta bin ka'idodinka, wani ya wanke wani, wani ya wanke wani, kai ta shafa. A ƙarshe ka gama wannan duk bata lokacin naka, za mu ce to kuma muna jiran wankin annabi. Shine karanta ne suka ce an yi. Muka ji rashin mutunci, za mu ta maula da wannan hadisi. Umarnin annabi ne, ba wanda muke jira ya ba mu umarni. In kana da bayani ya ilmanci, ana kawo guraren da farko ko daga nan ta taba misalai, kuma za mu ta dukansu yadda aka umarce mu. Ana abu adukum, za mu nisa tashi daga manzon Allah. Ko mu tafi hadisi na 180 cikin Asahhul Kutubi, mu kuma kai kawo ƙarin misali ku gani. Za su iya fitowa su tabbatar da wannan, su ce kore shi zagi da sai dai su ɓoye barnar, sai su mai ƙarya. Ku tafi 180 kusa kusa, farko farko, ba nesa ba ne. Bukhari. Ku tafi Muslim 343, ko Musnad Ahmad dan Hanbali 11,434. Mu ɗau lafazin Ahmad dan Hanbali, ku buɗe 11,434. In an buɗe a shaida mu. Ba na son sai muku karya nake. Kun buɗe, me ya ce? Ku kore isnadi, ni ban ma sa isnadi ba. Ku je za a je gun da nake so ku karanta da kanku. Kharajna ma rasulillah, an zo gurin, kun gan shi da ku. Ni na rubuta, ni na inganta, ni na ce annabi ya ce, ba ko ne ko to sun zagi ne a ciki, da mai rubuta da mai ruwaita da mai ce annabi ya ce da mai inganta su suka yi. Ni siyarwa zan yi, kowa ya gani. Kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Quba yawm al-ithnain. Wannan sahabi yake cewa sun fita tare da manzo Allah, sun je Quba ranar Litinin. Famarar na fi bani Salimin ala bab ibn Itibana fa saraka. Wasu suka je ƙofar Ibn Itibana, sai annabi ya kuwa, ya ihu, saraka. Kai Ibn Itibana, annabi ba ya tura ba, ba ya kira ba, da a matan ta tsaya a wa ibn Itibana ala badin mar'ati, wa ibn Itibana ala badin mar'atihi. Ibn Itibana ya rubuta cikin matarsa. Kun ga kidan leka suka gano. Shi kuma annabi tun da yanzu ga sha riwayar shi ma mai riwaya sani me yasa ma annabi ya ihun ya kwarma makira taso. Fa kharaja yajurru izarahu, ya fito bai mako daura wando ba, yana jan wando a kar gun Bukhari. Fa ja'a wa ra'suhu yaqduru, ya fito ruwa na zuba daga ka. Aikin kenan kullum. Falamma ra'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da annabi ya gabe da tibana yi wando hannu daga can ruwan cikin matarsa, haka yake gashi kun gani da idan. Kare ce ajallar rajula, ya ce mun mamaye wannan mutum, mun mamaye shi, mun mamaye shi. Annabi ana aka ce ya fi budurwa kunya a cikin darbuka. Yana zuwa gidan almajiransa suna kan ruwan cikin matan su, yana ihu, suna fitowa, yana musu tiriri, abu kaza yake yana ga wasu habbai. Ya Rasulallah, eh, ajallar rajula. Malamin Tibana shi kuma na fita ce, ya Rasulallah, ana aita rajula idza atamra'atahu wa lam yumni alaiha fa ma za alaihi? Ba na fatawar mutumin da yake karta cikin matarsa bai yi abu kaza ba, aka taso shi, ya zai ito? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ma'u bil ma'i. Ai ba a wajabta ruwa sai da ruwa. In ka yi ruwa to shikenan, ruwa ya hau kanka, in baka yi ruwa ba, ba ruwa. Jama'a, tsiga jiki ta tashi ko ta an keta ka'idar annabi ta karɓa hadisi ba. To dan haka muna faɗa, duk wanda zai ci hakurinsa ya ƙare, ya ƙare. Kan muna.
Fakan cikin mata sai ma aka yi sani ya yi saraka, ku duba kan talabijin ya kwarmaki maguzanci ce, shi kuma ya fito da wanzu hannu, kuma yake wannan batsa, shi kuma yake batsa, wai amsa yake ba shi. Ba wata hanya da zai iya saƙon Allah sai ta irin waɗannan hanyoyi da ni da kai ba mu iya ba. In kuma mun yi za a tarwatsa. Yanzu akwai a cikin su shaiɗanin malamin da zai ɗabbaka wannan su a raka shi unguwa ya daidaici ma ɗalibinsa na cikin gida da matarsa yana ruwan cikinta, ya daka mar kira, ya fito da wando hannu yi wannan, za a kuma raka shi. To ma na nan abu har guri har guri kaza ya maimaita shi da yawa. Haka annabi yake, kuma haka ya fi budurwa kunya. Kuma ka kore a ce ka zagi annabi, tsakanin da su ake zagin annabi. Kuma me ya jawo wannan ihun da suke da yanzu? Uwar na ɗauko rigimar na ɗauko daga tushe ma cewa da ya ce ku banni rubutu ko ku ɓata, ba a bata ba. Na ce ba ku san me aka rubuta muku ba ne da ba a hana shi ya rubuta nasa ba. Ga irin rubuce-rubucen da suka maye gurbin wancan rubutun da an bata ko ba a bata ba. Kun ga nan misali na baku mu wuce, amma akalla ba a ƙasar ba majalisi uku ne da ni inda tauna shi zan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarya ne hadisin nan ba a yi shi ba. Na keɓe shi birin tsaro tsaya, wallahi azimi ba a yi ba. Kirkirarriyar ƙarya ce aka shirya ta. Amma mu wuce saboda za ta abin da tsayi.
Allahumma salli ala. Na ga malam ya zo, bari in sa magana ɗaya yana da muhimmanci na Malam Bazullahi. Ku ji wata gaskiya da yake fitowa. Shi Malam Bazullahi ɗan uwa ne, ƙani ne na Malam Sarki, to amma yana da matsala da shi. Shi ma ya faɗa. Yanzu fi sabilillahi a samu ɗan shi'a yana yakan wannan mutumin, ya shiga cikin 'yan maja yana ƙasa, a ce wai mu ba mu da haƙƙin mai magana a kansa saboda muna tsoron shi, a daidai lokacin da ba za a same shi a wajen faɗa da su 'yan majan ba, ko da suna kusa da shi, irin su ɗan gidan Gumi da duk abin da suke faɗa, saboda muna tsoro. Lokacin da muka zama shi'a fa ba tsoron wani muke ji ba, saboda mun ga gaskiya ne. Bari ku ji abin da wannan yake faɗi. Bazulla magana ce mai kyau.
Kowa ta gashi akwai su, ba a wasu littattafai suke can ba, a Buhari da Muslim ne fa, ba a wani hadisai ba ne. An gane ai, ba a wani can nesa ba ne. Kawai hadisan nan su duk wanda ka je na a zo a zauna irin masu rawar kan nan ne, ba su san ilimi da addini inda ya sa gaba ba, ba su san komai ba addini. Saboda a cikin duk shinarin da za a fassara hadisin babu inda za a nemo wa hadisin mafita a duk tafsirin da aka yi wa hadisan. Dole sai dai kawai a yi shiru, hadisai ne na kawai a yi shiru. To me an ce a ce ba su inganta ba, shi kenan ba an gama abin nan. So ake sai an bar su ran da ba masu ilimin da za su iya kaɗai hadisan, shi kenan sai a bar mutane a cikin kaskanta annabi. Allah ya daddafa, Allah wuce bana gaba. Wanda ba su gane ba Allah ya sa su gane. Ni dai na san rigima da Aljabbar ce ba wanda ya kai ni. Rabon da in gan shi a ido na tun raso mala su. Rabon da in gan shi a ido na har yanzu nake muku magana. Ban da wata alaka da shi in ba ta jini ba. Amma idan magana ta zo ta gaskiya, to gaskiya ƙwaya ɗaya ce. In babu wahabiya a ciki ba zan yi magana ba. Saboda su sun ma canja abin, amma a junansu kuma su sun san gaskiya abin. Amma inda suke nuna a jama'a an gaya annabi magana, amma inda suke faɗa a junansu, dan me za a wulaƙanta Buhari da Muslim? Wani ya min waya a cikin su ya ce ana son a wulaƙanta Sahihul Buhari da Sahihul Muslim. Su kuma kamar wasu littattafai ne a gunsu da su ne za su iya gaya wa annabi magana. Wallahi wannan ilimin in ma ba su karɓe shi ba yanzu, A gaba za su karɓe shi, don yanzu karatu ake. Yanzu duniyar duk an wayar da kan matasa, kowa karatu yake ya gane abu. Ba ya kai ka ganar da shi yadda kake so ya gane ba. Kowa yana ɗauka abu ya je ya duba ya gane abin shi da kankin kansa. Lokaci ya wuce wancan lokacin da magabata, su magabata su ma ba su fahimto abin a haka ba, sannan ba su koya mana a haka ba. Amma yanzu su a yanda suke amfani da hadisan ba a yanda magabata suka koyar da hadisan ba, akan muzanta shugaba ne. Na'am, dakta.
Na'am.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
So wannan dai ita ce hakikar da ya kamata kowane ɗan uwa ya bawa kansa, ya zama na yadda mutum yake da haƙƙi zai iya zaɓen waɗanda yake ganin ya dace da su a ra'ayin 'yan salafiya ne. Mu kuma da irin su Malam Aljabar, irin su Sharu Adam, da duk wani wanda yake kusanci da Ahlul Bait, mu muna tare da shi. Kuma ba wani wanda ya isa ya zama shi zai ayyana wa wani, ya zama zai iya koran wani mutum saboda ya ɗan faru da Ahlul Bait, ya ce shi zai shakka mishi cewa ai kai ba shi'a ba ne, ba za ka shigo mana shi'a ba. Shi'anci ba siyasa ba ne, shi'anci ba ƙungiya asiri ba ne, ko marja'i bai da haƙƙin ya zaɓi wanda zai yi shi'a ya fitar da wanda zai fitar daga shi'a, balantana wani ordinary farar hula. So mu muna ganin yadda mutum yake da haƙƙin ya zama yana da alliance, wasu suna da alliance da Wahabiya, suna taimaka musu duk yadda za su yi su yi nasara akan wannan. Mu kuma muna tare da irin su Malam Aljabbar. Wannan tuntunin mun faɗa, mu'assasar Rasul Azam mu'assasa ce ta shi'anci zalla, kuma ba mu da abokanan hamayya a Najeriya kamar Wahabiyawa. Kuma farkon musulmi banda 'yan shi'a, 'yan uwanmu 'yan harkan da duk yadda muka saba da su, su ne na farko, sannan sauran 'yan ɗariku 'yan uwanmu ne. Su ma 'yan izala waɗanda ba su fito sun shiga irin wannan faɗan na gaba da albaitu ba, ma gaba da su. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل
على محمد
وآل محمد.
وعجل فرجهم. آمين آمين. النبي رحمة.